Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai da muke kawo muku don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. A wannan lokaci insha Allah ‘yan uwa za mu kawo muku wani gajeren muƙabala da muka haɗa, wanda muka haɗa tsakanin manya-manyan jigajigan malaman Wahabiya Salafiya Izala guda biyu, wato Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, a game da halaccin shan rubutu. Shi dai Sheikh Kabiru Gombe yana kan ra'ayin cewa shan rubutu haramun ne, inda insha Allahu za mu kawo muku bayanan da ya yi, hujjojin da ya kawo wanda yake nuna cewa lallai shan rubutu haramun ne, bai halatta a sha rubutu ba. Inda shi kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fahimci cewa a yanzu haka ya fahimci cewa lallai shan rubutu abu ne mai kyau, yana da asali, inda shi ma insha Allahu za mu kawo muku shi ma yacce ya bayani a game da halaccin shan rubutu, inda ya nuna cewa shan rubutu a halal ne, ya halatta. Dukkaninsu insha Allahu, dukkanin wa'annan jigajigan malaman guda biyu a yanzu insha Allahu kowa za a ji bayanansa. In muka kawo bayanansa sai mu ji ‘yan uwa, mu ji bayananku kuma a comment. Shin ku abu fahimtar wa kuka ɗauka? Waye ya fi ba da hujjoji na kare ɓangaren da yake kan fahimta a kai? Shin waye ya ba da hujjojin da shi hujjoji na ilimi wanda shi ya kamata a ɗau fatawarsa? Insha Allahu a yanzu ga bayanin Kabiru Gombe da za mu kawo muku a farko, wanda shi ne yake kan cewa lallai bai halatta a sha rubutu ba. Daga bisani in ya gama sai na Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya biyo baya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Rubutu sha kaji na cewa ai kowace rana ba wai haka kawai ka ga mun zauna lafiya ba. Wallahu galibun ala amrihi, sai an rubuta min 1111 a kowace rana sai na shanye. Ka sha datti, ba rubutu ka sha ba. Me ka sha? Bakar tawada da zige ka sha. Eh, typhoid ka sha. Wa ya ce maka rubutu an goge shi ko an wanke shi sunan shi rubutu? Yanzu na rubutu jikin blackboard sai na sa dosta na share wannan Allah Allah ya zubo ƙasa. Kai da ka bi ko hankali sai ka sa tsintsiya ka tattara ka share ka ce ai ayatul kursi ce, ka zuba a kwano ka sa ruwa ka sha, dan kai ne mahaukaci. To me bambancin chalk da na ɗauka na rubuta ayatul kursi a cikin blackboard na sa dosta na share, da in ɗauki allo in ɗauki tawada da zige in rubuta ayatul kursi in sa ruwa in wanke, me bambancin su? Ai rubutu sanda yake rubuce ne ake ce masa rubutu. Daga an wanke shi ya zama rubutu? Bai zama rubutu ba. In an share shi ya zama rubutu? Ba rubutu ba ne. In kana son ka sha rubutu to ka haɗiye hadda Allah lokacin da ka sha rubutu. In an rubuta maka wallahu galibun ala amrihi kafa 1111 a allo, to haɗe hadda Allah, wallahu galibun ɗin tana rubuce. Lokacin da ka sha me? Da ka sa ruwa ka wanke, ba rubutu ka sha ba, ya koma tawada. Ba ku ganin makarantun allo? Idan yaro ya gama allonsa me yake yi? A ina yake wankewa? Akan dutse yake dorawa ko wani itace ya sa ruwa ya wanke, ya wanke sosai, ya tabbatar ya fita. To kai dan baka da hankali sai ka ce a tattara maka wannan bakin ruwan ka sha, ka ce ka sha rubutu. Me ka sha? Datti ka sha. Rashin karatu ne, rashin sanin addini.
To ‘yan uwa, alhamdulillah an ji hujjojin da Malam Kabiru Gombe ya kawo na wanda yake nuna cewa lallai shan rubutu ba bai dace ba, haramun ne, ba daidai ba ne ba. In ji hajju an ji ya ce ya ba da hujjoji da ya ce shi rubutu idan an riga an rubuta shi kuma an riga an goge shi to ya tashi ba rubutu ba, saboda haka in mutum ya sha, ya sha gawayi. Da sauran hujjoji dai da aka ji Sheikh Kabiru Gombe ya kawo wanda yake nuna cewa a fahimtarsa lallai shan rubutu ba haramun ne, ba abu ne mai kyau ba, in ma ka sha ba abin da zai maka.
To insha Allahu a yanzu kuma ga bayanin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya tabbatar shi kuma yake kan fahimtar cewa shan rubutu ya halatta. A yi sauraro da kallo lafiya.
Haka aka rubuta shi. Da wannan shi mai laifinsa. Ibn Taymiyyah a cikin fatawa ya ce in aka yi wannan aka sha ba matsala. Na'am? Yawwa. Da ka karanta Alƙur'ani haka, ka tofa a miyanka, ka karanta Ƙur'ani da bakinka, ka tofa da miyanka ka sha. Da ka rubuta kuma ayin Alƙur'anin ka wanke ka sha. Me bambancin su? Bambancin su, wancan ya tabbata a nassi, wannan kuma daga sahabbai aka samu. Abdullahi dan Abbas ya ba da fatawa, yana na cin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim, cewa idan mace ciki ya ta samu wahala haihuwa, naƙuda ta yi tsawo, ya faɗi wasu ayoyi da za a rubuta, ya kharuju bayna sulbi wat tara'ib, da wasu ayoyi da za a rubuta a bata ta sha, za ta dan zai fito da wuri.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji yacca shi ma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya bada fatawa, ya tabbatar mana da cewa lallai shan rubutu ya halatta, abu ne mai kyau, inda an ji yacca ya bada hujja, inda ya ce ya nuna mana cewa shan rubutu ya samo asali tun daga lokacin sahabbai, inda sahabbai ne suka fara. An ji dai irin hujjojin da shi ma ya bayar. Sannan kuma a farko dai an ji hujjojin Malam Kabiru Gombe, inda shi kuma yake kan bakarsa na cewa shan rubutu haramun ne, in ma ka sha ba zai yi maka wani amfani ba, kawai mutum ya sha gawayi, da sauran hujjojinsa da ya bayar. To yanzu ‘yan uwa, muna da Allah muna son mu ji ra'ayoyinku a comment. Shin tsakanin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da Sheikh Kabiru Gombe, waye ya fi ba da hujja na ilimi wanda ya kamata mu bi maganarsa? Shin maganar Sheikh Kabiru Gombe za mu ɗauka wanda ya ce haramun ne, ya ba da hujjojinsa kamar yacce muka ji, ko kuma maganganun Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa za mu bi, wanda shi ma ya ba da hujjojinsa, ya tabbatar da cewa shan rubutu ya halatta da hujjojin da ya bayar kamar yacce muka saurara? Muna jiran amsoshinku a comment. Shin tsakanin Malam Aminu Ibrahim Daurawa da shi Sheikh Kabiru Gombe, waye yake kan gaskiya, waye ya fi ba da hujja ta ilimi wanda za mu bi, za mu ɗau fatawarsa? Sai mun haɗu a comment section. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.